أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
قال الفقيه القاضي أبو الفضل.
Alƙali Abul Faqihu, alfaqihu alƙali Abul Farali ya ce:
قرأت على القاضي الحافظ أبي علي. حدثنا أبو العباس العذري قال: حدثنا أبو أسامة محمد بن أحمد بن محمد الهروي. حدثنا الحسن بن رشيق. سمعت أبا الحسن محمد بن الحسن بن راشد. سمعت أبا بكر محمد بن إدريس. سمعت الحميدي قال: سمعت سفيان بن عيينة قال: سمعت عمرو بن دينار قال: سمعت ابن عباس يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To wannan hadisi ne wanda yake mai sarƙa, magana ce shi kuma akan bayanin waɗansu gurare masu daraja, almashairul muƙaddasa, wato a nan Baitullahil Haram. Wannan wani hadisi ne yawan mutanen nan da aka ruwaito, to kaman hadisi musalsali kenan, cewa shi Ibn Abbas ai sahabin manzan Allah ne. To shi ya faɗa ya ce ni na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana baki da baki, ya ce aha.
نعم. ما دعا أحد بشيء في هذا الملتزم إلا استجيب له.
Ba wani mutum ɗaya da zai zo ya roƙi ko menene a nan a wannan multazam ɗin face sai Allah ya amsa masa. A jikin Ka'aba gurin yake. Da ka je Ka'aba za ka ga Hajarul Aswadi, inda daga nan ake fara ɗawafi. To daga jikin Hajarul Aswadi in ka yo gaba, dama shi Hajarul Aswadi akan kusurwa yake. To wannan bango da yake gaba da shi, wanda ba abin da ya raba tsakanin Hajarul Aswadi da ƙofar Ka'aba sai wannan bangon. Za ka ga faɗinsa kamar bulo 2.5 ne ko bulo 3. To wannan faɗin gurin ga Hajarul Aswadi sai wannan bangon sai ƙofar Ka'aba. To wannan bangon shine multazam. Sai da Lujudi ya ce ka tsaya a nan, to sai dai idan ba a yi niyyar biya ma buƙata ba, ba za a tuna ma da ita ba. Amma dai ka je nan ka ga lamari. To amma abin mamaki yanzu ka je sai ka ga kokawa ake a kan Hajarul Aswadi, shi multazam ɗin fili ne gurin, ba kowa ma a gurin. Ga kuma ainihin inda ijabar take nan gurin. Shugaba ne ya faɗa wa Ibn Abbas.
قال ابن عباس.
Sai Ibn Abbasin sai ya ce:
وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا استجيب لي.
Ibn Abbasin ya ce to daga ran da shugaba ya bamu wannan magana, ban taɓa zuwa multazam na tsaya na roƙi Allah abu ba Allah bai yi abun ba. Tun daga ran da shugaba ya gaya mun idan buƙata ta taso multazam nake zuwa, da na tsaya a gurin in ce Allah kaza za a yi, sai iya abun.
وقال عمرو بن دينار.
Shi kuma ɗalibin Ibn Abbas wanda ake kiransa Amru ɗan Dinar, wanda gashi can a sama, ƙala sami'tu Amru bin Dinarin, ƙala sami'tu Ibn Abbas. To Ibn Abbasin ya ji daga shugaba, ya ce duk sanda ije ya roƙi Allah sai an samar.
To shi ma ɗalibin Ibn Abbas da ake kiransa Amru ibn Dinar ya ce ni ma tun ran da shehi na Ibn Abbas ya ce ya ji annabi ya faɗa, ya je ya yi, ya ga abin da ya gani, to ni ma tun ran da ilakana mun duk sanda na je multazam na roƙi Allah sai Allah ya ansa addu'ar tawa.
وقال سفيان.
Sai Sufiyanu ibn Uyaina shi kuma sai ya ce,
وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من أمر إلا استجيب لي.
Shi kuma Sufiyanu ibn Uyaina ta almajirin Amru bin Dinarin ne. Shi kuma ya ce ni kuma shehi na Amru ibn Dinar tun ran da ilakana min ya ce shehinsa Abdullahi dan Abbas ya ji daga manzan Allah, to ni ma Amru bin Dinarin shine shehi na. To tun ran da igaya min ni ma duk sanda na je multazam da na roki Allah an yi an gama.
قال الحميدي.
Sai Humaidi shi kuma sai ice,
وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من سفيان إلا استجيب لي.
Shi kuma almajirin Sufiyanu dan Uyaina ne shi kuma ya ce ni kuma tun da shehi na Sufiyanu dan Uyainata ya gaya min ya ce ya ji shehinsa Amru bin Dinarin, shi kuma daga gurin shehinsa Abdullahi dan Abbas, ya ce to ni ma duk ran da na je multazam na roki Allah sai Allah ya ansa mu.
وقال محمد بن إدريس.
Muhammadu dan Idrisa shi kuma sai ya ce,
وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من الحميدي إلا استجيب لي.
Ya ce ni kuma daga shehi na Humaidi, kaga silsila wajen ta biyar kenan, ya ce ni ma tun da garin da shehi na Humaidi ya gaya mun, ya ce ban taɓa roƙon Ubangiji a multazam ba sai Allah ya ansa wannan abu.
وقال أبو الحسن محمد بن الحسن.
Muhammadu bin al-Hassan, Muhammadu Abul Hassan shi ma sai ya ce,
وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من محمد بن إدريس إلا استجيب
Ya ce ni kuma tun da na ji shi daga Muhammadu dan Idrisa ni ma abun bai gushe ba, da na roƙi Allah a multazam sai Allah ya amsa.
قال أبو أسامة.
Abu Usamata ya ce,
وما أذكر الحسن بن رشيق قال فيه شيئا.
To amma ban ji shi Alhassanu bin Rashiƙin ya faɗi wani abu ba a jerin rijalin da suka faɗi wannan abu.
وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من الحسن بن رشيق إلا استجيب لي من أمر الدنيا.
Ya ce ni ma ban taɓa zuwa multazam na roƙi Allah ba tun da shehi na Ibn Rashikin ya gaya min, ya ce in an je gurin ansa addu'a ake yi, ya ce sai Allah ya ansa min addu'ata daga lamarin duniya baki ɗaya.
وأنا أرجو أن يستجاب لي من أمر الآخرة.
Ina roƙo kuma duk abin da na roƙa na lahira, tun da ba a je lahira ba, to in an je ina roƙon Allah duka ya amsa min wannan.
قال الأزري.
Al'uzuri ya ce,
نعم. وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من أبي أسامة إلا استجيب
Ya ce ni ma ban taɓa zuwa multazam tun da na ji Abi Usamata ya faɗa haka face sai Allah ya ansa min addu'ata.
قال أبو علي.
Abu Aliyin shi ma ya ce,
وأنا فما دعوت الله في نعم وأنا فقد دعوت الله فيه بأشياء كثيرة استجيب لي بعضها.
Ya ce ni ma na je na roƙi Ubangiji da abubuwa da yawa, an sa min shashin su.
نعم. وأنا أرجو من سعة فضله أن يستجيب لي بقيتها.
Kuma ina roƙo daga Ubangiji ya amsa min sauran buƙatun, ya ce shi mai ruwayar kenan.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Abul Farali ya ce,
ذكرنا نبذا من هذه النكت في هذا الفصل.
Ya ce mun ambaci waɗannan fa'idoji ne a cikin wannan fasali.
وإن لم تكن من الباب.
Ko da ba daga babin suke ba dai mun faɗa.
لتعلقها بالفصل الذي قبله.
Saboda ratayata da fasalin da yake gabaninsa.
حرصا على تمام الفائدة.
Don kwaɗayin cika fa'ida.
والله الموفق للصواب برحمته.
Allah ne ke datarwa zuwa daidai da rahama tasa.
القسم الثالث.
To an shigo kisimi na uku. Alƙali Iyad ya ce wannan kisimin ne sa yi a shafa. Ya ce ba don wannan kisimin ba da ba zai yi a shafa ba. Dalilin da isa abin da izuba a cikin wannan kunshin, to dalilin yin ashafa kenan. Ya ce duk abin da ka gani a ashafa in ba wannan fasalin ba ne shimfiɗa ce, amma ainihin ashafar yana nan. Haka ya faɗa.
فيما يجب للنبي صلى الله عليه وسلم.
Shi ne zai yi wa mutane wani bayani, ya faɗakar da su, ya gaya musu ina aka dosa. Wannan shugaba da kake jin idan ka buɗe ahalari ka ji an ce sufofin Ubangiji, abin da ya wajaba ga Ubangiji da abin da ya koru ga Ubangiji a larabin ilimin tauhidi, ce to ka zo in gaya maka a halar annabi ma sai an koya ma haka. Menene i wajaba ga manzan Allah? Menene ya koru a haƙƙin annabi? Mustahili kenan. Hukuncin hankali dama a ilimin tauhidu su ne waɗanda wajibi, mustahili, ja'iz. To menene ya zama wajibi ne sai an same shi a gun annabi? To yana daga ciki kafin mu je kai shine gaskiya. Ya koru annabi ya faɗa abin da ba gaskiya ba. Da abin da ya faɗa gaskiya ne. To ta nan ne zai fara gayo ma, to a tarihi da aka ce kaza ya kenan, ya za a fahimci kaza? Da abin da ike sirrin zati ne, ba zai yiwu shugaba ce bai gane wannan abin ba. Tashi Shehu yana cewa fa inda hishal aqdabu fi kulli mashhadin. Manyan rijalu in aka buɗe wani shafin na halara sai su dawo ba su gane komai ba. Sai mutum ya gigita a ɗimauta hankalinsa. To sayyidul wujud duk talawunin da halara ta yi ya san ilimin wannan abu. To wannan sai annabi. To wannan ma wajibi ne a kansa shi ya gane haka. Wa ma yastahilu, da abin da ya koru. Kaga mustahili, kaga korarre ne, abin da a hankali san ba zai yiwu ba. Kamar raƙumi ya shiga ta ƙofa allura, kaga mustahili ne, ba ma za ka so mu kwatantawa ba. Kaman ka ce jiya wallahi jiya kaga ina da wata masa'uliya a jiyan nan, jiya ba juma'a ba ko jiya Asabar ko, to kuma ga Asabar ta wuce, ka ce dole a san yadda za a yi Asabar ta dawo don kana da wani abu jiya ba ka yi ba wallahi. Zai yiwu? Ba za ka iya ba. Shi ne shi Ibrahim ya ce yadda ka san ba za ka dawo da jiya ba, to ba za ka kamo ni a san manzan Allah ba. Kaga wannan hukuncin mustahili ne ko? Yawwa. To saboda haka menene mustahili a haƙƙin annabi? A ce sam sam ba zai yiwu ba, shine shugaba ya faɗi abu abun a ga kuma ba haka yake ba, ko na duniya ne ko na lahira ne. To sai a kawo ma to a hadisi da aka ce kaza ya ya kamata a fahimci wannan.
Aw yajuzu alaihi.
Ko ku abin da zai iya yiwuwa a same shi a gurin annabi, ko kuma in ba a samu ɗin ba ma shi ma ɗin zai yiwu ba komai.
Wa ma yamtani'u aw yasihu min al-ahwal al-bashariyya an yudafa ilayhi.
Da kuma abin da ya hannu ko kuma abin da ya inganta a dangana shi zuwa ga manzan Allah na daga ahwalu halaye na bashariya. Da Muhammadun basharun Wa laysa kal bashari. To wannan shine karatun da za a yi ma. Kakka ɗauka wai da abin da ka ga dama wai a karanta ma ka ce wai haka ne. Ina? Wallahi tallahi idan kai bari, idan Ubangiji ya dinga tattaka mutum ba ruwansa. Saboda a haƙƙin Annabi ko me za a yi ba ruwansa. Saboda haka shi sa ake so mutane a tafi a cikin nutsuwa. To nan gurin alƙali ya ce nan ne a shafa. An zo ya ce a tsaya a nan ranar Badar. Hubabu ibn al-Munzir ya ce, ya Rasulallah, a tsaya nan ɗin kawai doka ce kurun, ko kana ganin salon gwaninta yaƙi ne sa ka ce a tsaya a nan? Ya ce gani nake salon gwaninta yaƙi ne. Ka yi min izini in ba da shawara? Ya ce na baka izini. To mu tashi daga nan, mu matsa gaba, duk ruwayen nan da suke kusa da mu su koma bayan mu. Idan aka so mu buga yaƙi, to sai ya zama idan suna neman ruwa ba ruwa ko ɗaya a ɓangarensu, mu kuma in muna neman ruwa ga ruwa nan a bayanmu. Shi kenan. Shi ne hujjarka ta sa mu tashi daga nan? Eh, ita ce. To mu tashi mu matsa gaba. To Alƙali Iyad sai ya kawo ma ya ce, to nan gurin me ya faru? Ga ra'ayin Hubabu can, ga ra'ayin Kamilu Zati. Kana ganin tashin da aka yi wancan abin da shugaba ya zauna ya ce a zauna a gurin shine baya, na Hubabu ne gaba? To nan za a zuba ma ilimin shugaba. In dan ruwa ne a tashi daga nan? Eh? Wanda ana tafa ruwan ya ƙare ma gaba ɗaya, ya tsaya ice a yi ruwa a kanmu mu kaɗai. Don dan ruwa ne a tashi daga nan? A ba a tashi ba ko? Alayhi salatu wassalam. To duk sai a fito da loga-loga, hanya-hanya, da yadda salon da ya kamata ka kama gwargwadon iko. Sauran ilimin hakika a barwa Allah na tsada shugaban. Duk abin da kuma za a faɗa in an je ƙarshe sai a ce to amma lamarin a barwa Allah, a barwa Allah, sanin hakikaninsa sai Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل الآية.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama bai zamo ba face wani ƙasaitaccen annabi mai girman mukami. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni da yawa sun wuce gabaninsa. Afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum. Yanzu idan ya yi wafati ko ku a ce an shahidantar da shi, sai ku koma da baya. To mahallin magana da Allah ya ce afa in mata, shugaba mutum ne zai yi wafati, sannan kuma annabawa 'yan uwansa wasu ma kashe su aka yi. To ashe a da'irar nubuwa, a sirrin bashariyan nan, zai iya yiwuwa shugaba i rayu kuma i ƙaura i koma ga Allah. To wannan za a iya rafa wafati ga annabi, ce ga ranar wafatinsa, amma fa shi yana gaya mana cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. To nan ya bambanta da duk wani makhluki a nan gurin. To yanzu ga kalmar mata au qutila, to a iya raba shi tunda halara ta faɗa cewa gashi nan, to shikenan.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وقال تعالى.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
Annabi Isa shine Almasihu ɗan Maryama bai zamo ba face wani annabi ne mai girma wanda manzanni suka gabata, A suka wuce a gabaninsa, mahaifiyarsa ma siddiƙiya ce. To da shi Annabi Isa da mahaifiyarsa, Allah ya ce kana ya'kulani ɗa'ama, suna cin abinci. Shugaba yana cin abinci. Shugaba in zai doguwar tafiya ma sai ya hau raƙumi. Idan matsakaiciyar tafiya zai, sai ya hau doki. Idan gajeriyar tafiya zai je kamar Ƙuba, sai ya hau jakinsa yi tafiyarsa. Idan tafiyar ta ɗauro ma, a ƙafa za ka ji ya tafi. Shehu yana cewa wayar kabu a hayanan jawadan wa marratan himaran wahinan rajilan ya taƙallau. Wata ran da ƙafa za ka ga yana tafiyarsa. To nan ma a hawalil bashariya ne, ya cancanta a iya dangana wannan ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yamshuna fil aswaq, kuma suna zuwa kasuwa. Annabi Isa yana zuwa kasuwa, mahaifiyarsa ma tana zuwa kasuwa. To wannan ba wani abu ba ne.
وقال
Sannan kuma Ubangiji ya ƙara faɗa a haƙƙin manzan Allah.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Allah ya ce ba mu aiko ba a gabaninka ya Rasulallahi daga manzanni face cewa su manzannin nan suna cin abinci, suna shiga kasuwa.
وقال تعالى إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
Sannan Ubangiji Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa a haƙƙin manzan Allah, ya ce ya Rasulallahi, ƙul, ka faɗa, inna ma kaɗai dai ana basharun, ni mutum ne, mislukum, irinku, yuha ilayya, da ake yin wahayinsa izuwa, ake wahayi izuwa gare ni. Allah ya ce ka gaya musu kai mutum ne, a nema wahayi. To amma marƙarku ce ta zama ba iri ɗaya ba, makamakku ba iri ɗaya ba ce. Falakin da kake tafiya dukkanin makhalukai ba sa ganinsa. Inda ya faɗa a gaba ko yake cewa in qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Malam, ba sai kaji kuma Allah yana cewa annama ilahukum ilahun wahid. Mun sha faɗa a nan, tunda an ce kai mutum ne irinku, to tunda ba dan ana so a gaya ma wani karatun da ya wuce hankalinka ba, to da sai a ce da kai annama ilahuna ilahun wahidu, tunda da ni da ku duk mutane ne. To Ubangijinmu Allah ya ce a nan gurin ka cire kanka banda kai, ka gaya wa mutane du a layin ilimin da muka sa su, kaji irin da'irarsu, annama ilahukum ilahun wahid. Ubangijinku ko mutane Ubangiji ne ƙwaya ɗaya, wahidu ake ce ko wahidiya. To duk wanda ba manzan Allah ba a cikin da'irar wahidiya ike ta ninkaya. To ni kuma a wani layin nake? Sai aka ce to kai kuma zo ka ji naka, kai kuma naka shine qul huwallahu. Yanzu da wahidu da ahadu a haɗa su? Wahidu ɗaya fa kenan. To wahidu daga nan sai isnaini, biyu ta shigo, uku ta shigo, huɗu ta shigo. Ba haka rayuwarmu take ba? Kana tsakiyar addu'an nan da tsakar dare, amma kana Ubangiji ka kalamun ce mun kwamishinan nan in naje buƙata ta ta biya a gurinsa. Yanzu ba ka haɗa isnaini a gurinka ba? Eh, to shi shugaba haka yake yi. Shi sai in daren yayi ga tarin dukiya, sai ya ce gidan nan ba nutsuwa a cikinsa, sai ya ɗebe dukiyar kaf, sai ya je ya rabar da ita. Ka ji ƙulhuwallahu ahadu kenan. In ya rabar da ita sai ya dawo ya ce alani istarahatu, har na ji daɗi wallahi. Je ka rabar da naka ka ji, za ka ji daɗin ko ba za ka ji ba? Saboda ba a wannan layin kake tafiya ba, ba a layin ahadiyya kake tafiya ba, a layin wahidiyya kake yi. Saboda haka ka tara kuɗinka ka ajiye su, in masu maula sun zo ka ɗan tsakuro wani abu ka ba su, ka ajiye ragowar don kan jininka ya je dinga hawa sama. Shi kuwa sai in ya bayar da su gaba ɗaya, Sai ce alana istarhatu, saboda ba shi da komai sai Allah. Ƙarfin saninsa da Allah ya ba shi nutsuwa rabu da abin da yake hannunsa, ya fi gamsuwa da wajen wanda aka ce shine ahadu a gurinsa. Mu kuma ina malam, tsakanin wancan da wannan kamar akwai ne da babu. Shugaba ba wasa ba ne malam.
الآية.
Karanci aya har ƙarshenta.
فسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء
Kaga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sauran 'yan uwansa annabawa da alayin mutane suke.
من البشر أرسلوا إلى البشر.
Allah ya aiko su zuwa ga mutane.
ولولا ذلك لما أطاق الناس مقاومته.
To inda a ce su ba mutane ba ne, to ina ɗan adam zai iya karɓa daga hannunsu?
والقبول عنهم.
Waye zai iya karɓa wani abu daga gare su?
ومخاطبتهم.
Waye zai iya magana da su?
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ƙur'ani.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا.
Ai ko da na ƙaddara shugaban halitta mala'ika ne, to tun da na aiko shi gurinku ɗan adam zan mai da shi.
أي لما كان إلا في صورة البشر الذين يمكنكم مخالطتهم.
Ai da ba zai zamo ba sai a surar ɗan adam wanda da shi ne zai iya yiwuwa ku samu damar mukhalada da su, ku samu damar cuɗanya da shi. Kana gidanka sai ka ji ya ce assalamu alaikum, sai ka ga sahabi ya gigice, ya zo ya zauna ku ta hirarku, ya kashin gida, a kawo masa abin kashin gida, ya kashin gida, in ta kama ma a jikin kafarka sai ya ɗora kansa. Alayhi salatu wassalam. Ku ta hirarku, yana gaya maka ilmul awwalina wa ilmul akhirin. Allah ƙara masa tsira da aminci. Idan mutum ba shi da lafiya sai ya je i duba shi. Idan mutum ba shi da wani abu, an lura cewa ba mai komai ba ne, shugaba ya ce a je a kai masa arziki. Idan aka kai masa to ya fita daga talauci har abada. Haka ya dinga zama da su, yau a raba wannan, gobe a raba wannan. Masu ƙira'a, masu karanta tarihin sama, cewa aka yi duk sahabbansa da safe ya dukulu na ilaihi ruwada, kowa maula yake zuwa nema, kowa sai yana buƙatar wani abu, shi ku akwai a gurinsa. Wala ya kharujuna illa an zawaqi, kuma ba za su fito ba sai da abun. Sallallahu alaihi wasallam.
إذ لا تضيقون مقاومة الملك ومخاطبته ورؤيته إذا كان على صورته.
Domin kwa Ubangiji yana cewa ai ku mutane ba za ku sami ikon muƙawama gogayya da mala'ika ba, ba za ku sami ikon magana da mala'ika ba, ba za ku sami ikon ganin mala'ika a kan surarsa ba. Shehi ya gaya mana, ya ce ai wannan hikimar da kaji an ce in dare ya yi ka dinga nutsuwa kana tara hankalinka, kar ka dinga afkowa kana fitowa. Sai ya ce akwai a cikin halittun Ubangiji na daga arwahu da aljanu wanda in ka sake ya ganka ma a ran nan za ka mutu, ba wai kai ka gan shi ba, saboda ba za ka iya mukawama da shi ba. To ballantana mala'ika, ran da mutum ya ga mala'ika ran nan ranar mutuwa ta zo, ranar mutuwa ta zo. To
وقال تعالى.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Da a ce a ban ƙasa mala'iku ne suke yawo, suke harkokinsu cikin nutsuwa, Allah ce to in na tashi zan aiko manzo, ba ɗan adam zan aiko ba, sai na aiko musu mala'ika ɗan uwansu. To kaga Allah yana lura da jinsi wajen aiki kenan.
أي لا يمكن في سنة الله إرسال الملك إلا لمن هو من جنسه.
Ai ba zai yiwu ba a cikin sunnar Ubangiji ya aiko mala'ika sai ga wanda yake ga jinsinsa.
أو من خصه الله تعالى واصطفاه.
Ko kuma keɓanta ya zaɓe shi kamar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وقواه على مقاومته.
Ya ƙarfafe shi akan muƙawama da ganin mala'ika. Sai da na Hanza ya ce da shugaba, Ka nuna min mala'ika Jibrilu in ya zo. Za ka iya? Ni dai ka nuna min shi. Da to an gama, za a nuna ma. Yadda mala'ika ya zo, shugaba ya ce koma siffarka yadda kake. Na Hamza, so ma duba nan ƙasa ka gani. Da ya fara nuna masa, ya fara ganin alamomin ƙafafuwan mala'ika Jibrilu, ya ce to tun daga nan daga kanka kaga kowaye shi. Akan ya daga kan nasa ya faɗi magashiyan a wurin. Shi ko ai gaya ma ba za ka gan shi ba, za ka ga mala'ika ba. Ganin mala'ika sai shugaba Allahu alaihi wasallama.
Kal anbiya'i war rusuli.
Kamar annabawa da manzanni, kaga su mala'ikun ake aiko musu.
Fal anbiya war rusul alaihim assalam wasa'iqu bayna Allah ta'ala wa bayna khalqihi.
Kaga annabawa da manzanni, amincin Allah ya tabbata a gare su, su ne wasuɗa tsakanin Allah da bayinsa.
Yuballighunahum awamirahu wa nawahiyahu.
Su ne suke ɗauko umarce-umarcen Allah da hane-hanen Allah suke isarwa zuwa ga bayansa.
Wa wa'adahu wa wa'idahu.
Su suke isar da kyakkyawan alkawarin Allah da yake cewa zai sa bayi a aljanna, ko kuma narko da yake cewa zai sa bayi a wuta. Su dai annabawan su suke zuwa su gaya wa mutane.
Wa yu'arrifunahum bima lam ya'lamu min amri wa khalqi.
Su zama suna sanar da su da abin da ba su sani ba na daga umarce-umarcen Ubangiji da kuma halittar Ubangiji.
Wa jalalihi.
Da kuma jalalar Allah.
Wa sultani.
Da ƙarfin sulɗanin Ubangiji.
Wa jabaruti.
Da zunzurutun ƙarfin ikon Allah.
Wa malakuti.
Da tsantsar wato ƙarfin mulkin Ubangiji.
Fazawahiruhum wa ajsaduhum wa binyatuhum muttasifatun bi awsafil bashari.
Kaga zahirin annabawa da jikinsu da tsarinsu ya siffanta da siffofi na ɗan adam.
Dari'un alaiha ma yadra'u alal bashari.
Abinda duk ike bujiro wa ɗan adam sai ya bujiro musu.
Min al-a'rar wal asqam.
Na daga abubuwa masu bujirowa a zamanin hunturun sanyi, sai da wujudu sai kaga ya lulluɓe jikinsa kaf. A zamanin zafi sai ya ɗau masu sauƙi sai ya saka, sai ya ɗau, saboda ai ina muƙawama da mutane a wannan azatin jikinsa ne. Duk da cewa don ya ajiye maka alama kar kuma ka zarme a nan ɗin, sai ya ce da Imamu Ali, kar ka soma jin sanyi a duniya, kar ka soma jin zafi. Sai na Ali baya jin zafi, baya jin. Idan lokaci ya yi shugaba ya ci abinci, amma ya yi wa Sayyida Fadima addu'a kar ta ji yunwa, kar ta ji kishirwa. Ba ta jin yunwa, ba ta jin kishirwa. Duk kishara ce zuwa kuma alamomi na tsarkin zatin nasu. Na daga abubuwa masu bujurowa, wal asqama, har zazzaɓi ma duk ya iya kama su.
Wal mauti wal fana'i.
Da kuma mutuwa, da kuma wataran ka tafi ka ce yayi wa Fatima ba za ka gan shi ba.
Wa nu'utul insaniyati.
Da siffofi na ɗan adantaka duk gashi nan a jikinsa, sai dai in ana biyan na sauran mutane za ka ji idan ana faɗan nasa to kamar akwai ne da babu. Duk ɗan adam sai a ce wane gajere ne, ko a'a wane dogon mutum ne. Sai na Abubakar an ce dogon mutum ne, ina da doro a bayansa nan, idanuwansa suna yi ciki hakan nan, ga goshinsa hakan nan ya taso, ga kuma yana da tarin suma a kansa a siffar Sayyidina Abubakar. To a cikin mutanen kalaliba ya ka samo mai irin wannan siffar. Amma shi shugaba cewa za a yi kana a zaharar launi, laisa bid dawili wala bil qasiri. Oh, wa ka taba ji da haka?
A ce ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, to tsaka-tsaki ne. Sahabi ya ce wallahi ba tsaka-tsaki ba ne. Sahabi ne ya faɗa, ya ce a ɗuwalin minal marbu'i. In dai tsaka-tsaki ne mutum, in annabi ya zo ya fi shi tsawo. Amma in ka ce annabi dogo ne kuma baka yi daidai ba, in ka ce gajere ne nan ne ma baka yi daidan ba. To fari ne ba fari ba ne, ja ne ba ja ba ne, ya siffarsa yake? Kana a zaharar launi. Ka je ka laluba duk duniya wa aka taɓa cewa a zaharar launi? Billahi lazi babu, sai annabi. To da haka ko su ausaful bashariya ɗin na shugaba daban suke, daban suke malam. Wanda ya ga annabi ya yi kallo. Sallallahu alaihi wasallam. Na Ummu Sulaimin ta zo tana shafar guminsa, tana zuba a kwalaba. Buɗe idonsa ya ce, me kike yi? Ta ce, a gumi nake tarawa, a kwalaba nake zubawa. To me kike yi da gumin nan? Ta ce, na ji alhufi ɗibina. A cikin turarenmu muke sawa. Wannan gumin naka turare muke samu mai tsananin ƙanshi, sai mu ɗiga guminka guda ɗaya a ciki, sai a rasa wani irin turare ne. Ta ce, li'annahu min a ɗaya biɗibi. Ta ce guminka ya fi duk turaren duniya ƙanshi. Shugaba fa kenan. To lissafa kai, idan gumi ya taru a jikinka ya za a yi? Idan ba ka yi wanka ba ka samu lafiya? Sai ka yi wanka za ka samu lafiya. Shi kwa shafa ake, ana shafawa. Kuma Shehu Ibrahim ya ce, wakan lu'ulu'il makanuni wal miski arquhu. Idan gumin ya fito masa akan fuskarsa, ya ce billahi lazi ko lu'ulu'ul makanuni bai kai kyan gumin annabi. Wannan dai da Allah yake faɗa na aljannan nan. To in ka ga na annabi za ka ga wallahi tallahi wancan bai kai wannan na manzan Allah. Shiri ne na Allah kurum, ƙarfin kimiyya ce da jalalar Ubangiji yake so a ga annabi, a gane ƙarfinsa a kan annabi. Waɗansu koye su ɗauka wai ba haka ba ne. To wannan ilimin kai kaɗai kake ɓanta da iliminka. In ka tafi lahira kuma da wannan, Allah kama ka zai yi. Shi sai ka gane masa shugaba ba irin kowa ba ne. To nan ne za ku shirya da Allah, ba irin kowa ba ne.
وأرواحهم وبوائنهم متصفة بأعلى من أوصاف البشر.
Amma kuma ruhinsu da baɗininsu ya siffanta da mafi ɗaukaka daga siffofin ɗan adam.
متعلقة بالملأ الأعلى.
Baɗinin annabawa ya rataye da Allah.
متشبهة بصفات الملائكة.
Ya siffanta da siffofin mala'iku.
سليمة من التغير والآفات.
Baɗinin annabawa ya kuɓuta daga caccanjawa da aibobi.
لا يلحقها غالبا عجز البشرية.
Galibi a mafi rinjayen lokaci gajiya wannan ta bashariya ba ta riskarsu.
ولا ضعف الإنسانية.
Da kuma raunin nan na ɗan adantaka.
إذ لو كانت بوائنهم خالصة للبشرية كظواهرهم.
Da a ce baɗinin shugaba tsantsar bashariya ne a cikin baɗininsa kamar yadda zahirinsa yake.
لما أطاقوا الأخذ عن الملائكة ورؤيتهم ومخاطبتهم.
To ai da ba zu kansu annabawan da a ce baɗininsu daidai yake da zahirinsu, ta ba za su iya karɓar komai daga mala'iku ba.
ورؤيتهم.
Ba za su sami ikon ganin mala'iku ba.
ومخاطبتهم.
Ba za su sami ikon ganin magana da mala'iku ba.
ومخالتهم.
Ba za su sami ikon abota da mala'iku ba.
كما لا يطيقه غيرهم من البشر.
Kamar yadda waninsu daga ɗan adam ba zai sami ikon haka ba.
ولو كانت أجسادهم وظواهرهم متسمة بنعوت الملائكة.
Da a ce kuma jukkunan annabawa da zahirorinsu ya siffanta da siffofin mala'iku.
وبخلاف صفات البشر.
Ya siffanta da saɓanin siffofin ɗan adam.
لما أداك البشر ومن أرسلوا إليه مخالطتهم.
To da duk mutane irin su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Ali, su Sayyidina Umaru, su Sayyidina Usmanu, sauran sahabban Annabi muhajiruna da ansaru, da ba mai iya ganin manzan Allah, inda a ce kuma a haka tsarin yake.
كما تقدم من قول الله تعالى.
Kamar yadda ya gabata daga faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
فجعلوا من جهة الأجسام والظواهر مع البشر.
To a ɓangaren jiki da tsarin zahiri, to tare da mutane suke.
ومن جهة الأرواح والبواطن مع الملائكة.
Amma ta jihar ruhi da baɗini tare da mala'iku suke.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا.
Inda zai yi na riƙe badaɗi a cikin al'ummata, sai in ce Abubakar Siddiƙu shine badaɗi na.
ولكن أخوة الإسلام.
Sai dai yan uwantaka ce zalla ta musulunci kawai.
لكن صاحبكم خليل الرحمن.
Ai ni badaɗin Allah ne kawai, ni ban da komai sai Allah.
وكما قال.
Kuma kamar yadda shugaba ya ce:
تنام عيناي ولا ينام قلبي.
Kaga idaniya ta ce take rintsawa, amma zuciyata bata taba bacci ba.
وقال.
Kuma ai shugaba ya faɗa:
إني لست كهيئتكم.
Ai ni ba irin ku ba ne.
إني أظل يطعمني ربي ويسقيني.
Ni Allah ne ke ciyar da ni, ni Allah ne ke shayar da ni.
فبوادنهم منزهة عن الآفات.
Kaga baɗininsu a tsarkakewa ce ga barin aibobi.
مطهرة عن النقائص والإئتلالات.
Ita baɗinin annabawa a tsarkakewa ce ga barin tauye-tauye da kuma illoli.
وهذه جملة لن يكتفي بمضمونها كل ذي همة.
To kaga wannan jimlar babu wanda wani ma'abocin himma da sanin Ubangiji da ya wadata da wannan jimla da muka faɗa da abin da ta ƙunsa.
بل الأكثر يحتاج إلى بسط وتفصيل.
Mafi yawa ma suna buƙata zuwa a ƙara shimfiɗa bayani, a ƙara yin zance filla-filla.
على ما نأتي به بعد هذا.
A bisa abin da za mu zo da shi bayan wannan.
في البابين.
A cikin babi guda biyu da za mu faɗa.
بعون الله تعالى.
Da taimakon Ubangiji maɗaukakin sarki.
وهو حسبي ونعم الوكيل.
Da Allah na dogara, shine madogara ta Ubangiji a cikin wannan lamari.
الباب الأول.
Babi na farko.
فيما يختص بالأمور الدينية.
To yanzu nan zai dawo zance zalla akan shugaba da bayanin tsarkin annabi da bayanin kuwa ta zatin shugaba da cewa babu tawaya a gare shi kamar ƙwayar zarra. A nan gurin babu wani sirkin abu da alƙali Iyali ke magana sai ainihin abin da ya shafi zatin annabi. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ce yanzu a babin nan na farko zai yi magana a cikin abin da ike ɓanta da al'amuran addini.
والكلام في عصمة نبينا عليه الصلاة والسلام.
Da kuma bayani akan ma'asumancin annabinmu, bai taɓa yin abin da ba daidai ba, komai nasa daidai ne. Wannan sai annabi shi ne wanda tun da ya zo duniya bai taɓa niyyar zai faɗi wannan ya manta ya faɗi wannan ba, bai taɓa yin saɓil da baka ba, bai taɓa faɗa saɓani ba, daidai ya dinga faɗa. Shi sa Ubangiji ya tsarkake harshensa, yana cewa ma yandiku anil hawa, shi ma'asumi ne, komai nasa daidai ne, sallallahu alaihi wasallam. To za a yi magana akan ma'asumancin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙuda baya hawa jikinsa, sauro baya hawa jikinsa, zatinsa kyau ne kurin, Sahabbai sun ce ran da i shiga Madina, suka ce billahi lazi duk abin da ka sani a Madina kyalkyali ya dinga yi saboda hasken zatin Annabi. Suka ce ba su daina ganin wannan kyalkyalin ba sai ran da iwa fati. Shugaba ba wasa ba. Allahu akbar.
Wasa'ir al-anbiya salawatullahi alaihim.
Da shi da sauran annabawa 'yan uwansa, amincin Allah ya tabbata a gare su.
Qala al-qadi Abul Fadl.
Alƙali Baban Falalu, Allah ya datar da shi, ya ce:
Ilam anna ad-dawari min at-taghayyurat wal afati ala ahadi al-bashari.
Ka sani cewa masu afkowa na daga canje-canje da ainihin canji na jiki a bisa ɗaiɗawan mutane.
La yakhlu an taqra ala jismihi aw ala hawasi.
Ta iya yiwuwa a same su a zatin Annabi ko kuma a bisa maɗosanansa.
Bigairi qasdin wa ikhtiyarin.
Ba ta hanyar nufi ba ko ta hanyar zaɓi. Domin ai canji idan zai zo maka ba kai kake zaɓa da kanka ba. Ka ce ran 15 ga wata mai kamawa zan yi zazzaɓi, zan je Aminu Kano a duba ni. Ka so ma? Ai afkoma zai kurin baka sani ba. Ba ƙasudu ba iktiyaru. Sai ce to su ma an biya haka ne. Annabawa sai Ubangiji sai ya jarrabe su, sai su tashi ba lafiya, jikinsu ba lafiya. To ya ce wannan zai iya yiwuwa. Yace kal amradi, kamar rashe-rashen lafiya.
Wal asqami.
Da kuma ainihin wato ciwuka.
Aw tadara bi qasdin wa ikhtiyarin.
Ko kuma ta zo irin waɗannan abubuwa ta hanyar nufi da iktiyari da zaɓinka. Ka ce yanzu za ka tafi daga nan zuwa Ɗanbatta a ƙafa, kai ma da kanka ka san ka sai gajiya ko? Gajiya za ta afko maka. To shugaba alaihi salatu wassalamu in an yi tafiya sai a ce a yada zango. Sai a ce a yada zango, a sauna a nan gurin. Shine za a je maganar yawmul wadi a gaba. Suka ce shugaba, ko za mu kwanta a huta? Ya ce abin da isa ina jiye muku kar a kwanta kuma lokacin asuba ya yi ba a yi sallah ba. Ai suka ce ina za mu yi bacci lokaci ya wuce ba mu asuba ba. Sai da na Bilal ya ce to ai ko da kuwa zai bacci a nan, ni kan ba zan yi bacci ba. Ba za ka yi bacci ba Bila? Ƙwarai kuwa. To ya Bilalu ikila alana subha, ka lura da asuba za mu kwanta mai bacci. Shikenan Bilal ya ce to zan sa gaba na gabas, ya jingina da kasuwa utaguwar Annabi, ya sa gabansa inda rana za ta fito. Shikenan sai aka kwanta. Shugaba ya ce ya yi izini kowa ya kwanta. Aka kwanta da mutanen gurin da arwahun gurin da dabbobin gurin, kowa sai da yi bacci. Ai ya yi izini ya ce a yi bacci. Shikenan can ana bacci, ana jira kamar ƙarfe 4:30 a tashi a kiran asalatu a yi sallah. To ba a tashi ba sai ƙarfe 10 na safe. Sai na Umar ya ji rana tana gasa masa kuncinsa, ya yi kabbara mai ƙarfi. Shugaba ya ce ina Bila? Ina alfajar ɗin da aka ce ka kiyaye mana? Ya ce ya shugaba, tun da Allah ya lice ni ban taɓa yin bacci kamar yau nan. Kaji ina kora su ga Allah da halinsa da makalinsa. A nan gurin wani taraki ake ƙara musu, a nan gurin wani aiki ake a cikin ruhinsu, ana ɗauke su daga wani mukami ana kai su wani mukami. Shugaba ya ce to ku saurara, zan ba ku bayanin abin da ya faru kafin bacci da tsakiyar bacci da sanda aka tashi. Allah ƙara masa tsira da aminci. To.
Irin waɗannan abubuwan suka zo sai a dinga kunna ma fitila. In za ka yi magana bashariyar nan ka nutsu, ka san me za ka faɗa. Kar ka je ko kana karatu ka faɗi kalmar da ba a faɗarta a haƙƙin annabi. Ka kiyaye. Dan ka ji an ce mutum ne, to basharun walaisa kal bashari. Mutum ne Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharu. Man rama zalika saffihi. To ko a nan ɗin shi sa Allah yake dinga fito da irin waɗannan alamomi yana ajiye maka. Dan in ma za ka yi magana akan bashariyar tasa, to ka san me za ka faɗa. Dan kakka je ka faɗa abin da za a ce kai ku rufe ruhin wannan mutumin, ku rufe akawun ɗinsa, duk an daina karɓa komai. Nan yana nan yana jin cewa ko ya hau kuɗubaniya ko ya hau gausiya, nan ku a can fada an kulle shi ba komai a gurinsa, saboda ya yi ɓari. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Ba lokaci ya yi. To sai to shine za a tashi, zai alkali zai ta raba-rabe, wani lokacin a fahimci ma rabe-raben, wani lokacin rabe-raben ma su ki fahimtuwa gaba ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi, saka masa da alkhairi. Wannan Allah ya masa baiwa. An ce yana daga maziyar da alkali Iyal ya samu, ran da igama a shafa sai ya mafarki ga Sayyidul Wujud yana zaune, ga sahabbai gaba ɗaya suna kewaye da shi, shi kuma ga alƙali Iyal ya taho daga wani fili. Sahibu shari'at ya ce da sahabbai, ga Iyal nan ya taho, idan ya zo Sayyidina Abubakar ka matsa ya zauna tsakiyar nan. Kaji ya samu daraja ma. Allah ya saka masa da alkhairi, saka masa da alkhairi. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah jaddada masa rahama, saka masa da alkhairi. Halifa Allah ya taimaka masa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya biya bukatunmu gaba ɗaya. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin waɗanda suke cewa ai musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa da suke kawo hadiya na sha'anin kunun zaki da ake kawowa a raba, da masu kawo gurasa musamman ran Juma'a, don mu ne musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Suna yi wa shugaba hidima ne, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Da dukkanin waɗanda suke halartowa, Allah ya saka da alkhairi, ya shigar da mu cikin nazarin manzan Allah. Allah kuma ya sa mun fuskanci Allah da dukkan al'amuranmu. Jahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A karanta Fatiha hadiya ga shugaba.